Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotun tarayya a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Trump ya zarce makaɗi da rawa wajen lafta haraji ga ƙasashen duniya. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza bayan kutsawar dubban mutane cikin ofishinta a yankin. A Najeriya yau ne shugaba Bola Tinubu ke cika shekaru 2 cif-cif a kan mulki. To kuwa 'yan ƙasar ke ji da salon kamun ludayinsa?
Gaskiyar magana, kusan ya sa mutane da dama cikin ha'ula'i.
Wajen abinci, alhamdulillahi, kayan abinci suna ta saukowa, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuɗi babu kuɗi a hannun mutane, ga abinci ya tsada, ga rayuwa komai ya lalace.
A lokacin ne kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ke nuna fargaba kan yadda matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a shekaru biyun na shugaba Tinubu.
Ana samun ɓullar sabbin ƙungiyoyi na 'yan bindiga, sannan kuma 'yan fashin dajin nan suna nan suna ƙara faɗaɗa ayyukansu da cin mutuncin mutane da yi wa mata fyaɗe. Sun tada ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya, sun kai 600 da wani abu a jihohi aƙalla uku.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukunna. Ni ne Imam Saleh. Wata kotun tarayya a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Donald Trump ya tsallake makaɗi da rawa wajen lafta haraji ga ƙasashen duniya, lamarin da ke ƙara zama wata babbar illa ga wani muhimmin ɓangare na manufofinsa na tattalin arziki. Kotun ta cinikayya ta ƙasa da ƙasa ta ce fadar White House ba ta da hurumin sanya harajin kasuwanci, kuma majalisar ce wato majalisa ce kaɗai take da ikon daidaita harkokin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya.
The court has given the White House 10 days to complete the process of
Wakilin BBC ya ce kotun ta baiwa fadar White House kwanaki 10 ta cire dukkan harajin da ta lafta wa ƙasashe da dama na duniya da ta ce an sanya su ba bisa ƙa'ida ba. Cikin 'yan mintoci da yanke hukuncin, gwamnatin Trump ta ɗaukaka ƙara. Wani kakakin fadar White House ya ce wato ba aikin alkalai ba ne yankin wato yanke shawarar yadda za a magance matsalar gaggawa da ta shafi ci gaban ƙasa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Isra'ila ta ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza bayan dubban mutane sun kutsa cikin rumbun hukumar da ke tsakiyar zirin. An bayyana cewa an harbe mutane biyu kana aka take ƙarin wasu biyu da mota yayin balahirar. Hotunan bidiyo sun nuna mutane ɗauke da jakunkuna da kwalaye suna ficewa daga rumbun. A wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, jakadan Isra'ila a majalisar ya zargi majalisar da cin dunduniyar ƙasarsa ta hanyar bin hanyoyin da suka saɓa wa Isra'ila wajen rabon kayan jin kai a Gaza. Hamshakin attajirin nan Elon Musk ya sanar da aniyarsa ta barin mukaminsa na shugabancin hukumar tsuke bakin aljihun gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump. Mr. Musk ya jagoranci hukumar da ake kira Doge wajen rage dubban ma'aikatan gwamnatin ƙasar, abin da ya haifar da babbar suka.
But his departure also comes as discontent has been growing around him.
Wakilin BBC ya ce sai dai tafiyar tasa ta zo ne a yayin da rashin jituwa ke da kamari tsakaninsa da shugaba Trump bayan ya soki wani kudurin shugaban da ya ce zai haifar da gagarumin gibi ga gwamnati, wani abu da a cewarsa zai shafi aikinsa. To sai dai duk da haka ya miƙa godiyarsa ga shugaba Donald Trump bisa damar da ya bashi, yana mai cewa hukumar za ta ci gaba da yin ƙarfi. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Portugal Marcelo Rebelo de Sousa zai gana da shugabannin manyan jam'iyyun siyasa uku domin tattauna batun kafa sabuwar gwamnati. Sakamakon ƙarshe na zaɓen fidda gwani na ko kuma in ce na zaɓen shugaban ƙasa na wannan watan ya nuna jam'iyyar da ke adawa da gwamnati Chega ta zama babbar jam'iyyar hamayya, inda ta lashe kujeru 60. Jam'iyyar Democrat ta Prime Minister Luis Montenegro ta lashe kujeru 91 yayin da ta gaza samun rinjaye. Mr. Montenegro ya ce zai yi ƙoƙarin kafa sabuwar gwamnatin 'yan tsiraru, yana mai cewa ba zai shiga gwamnati da 'yan gaba.
Jami'an sojin Thailand da Cambodia za su gana a yau, kwana guda bayan da sojojin ƙasashen biyu suka buɗe wuta kan juna a yankin kan iyaka da ake takaddama a kai. Thailand ta ce an buɗe wa sojojinta wuta ne a lokacin da suka je tattaunawa a Cambodia, wadda take zargin sojojinta sun shiga wani yanki da ake kira Choeng Bok. Cambodia ta ce sojojin Thailand ɗin ne suka fara buɗe wuta. An shafe shekaru ana gwabza faɗa tsakanin ƙasashen biyu a wasu sassan kan iyaka da ake takaddama a kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.